Ɗan wasan tsakiya na Manchester City Rodri na fatan dawowa ƙwallon ƙafa kafin ƙarshen kakar nan da muke ciki. Rodri ya samu karaya ne a ƙafarsa ta dama a wasan da City ta tashi 2-2 da Arsenal a watan Satumba. Raunin da Pep Guardiola ya ce zai iya kai shi har ƙarshen kakar wasanni. Babu Rodri, City ta yi rashin nasara a wasa shida a duka gasar da take fafatawa, yayin da ɗan wasan Spaniyan ke fatan taimakawa ƙungiyarsa gabanin ƙarshen wannan kakar. City za ta buga wasanta na gaba da Liverpool a ranar Lahadi 1 ga watan Disamba a wasan mako na 13. Magoya bayan Everton, Liverpool, Manchester City, Manchester United sun haɗa ƙarfi guri guda domin gudanar da wata zanga-zanga a ƙarshen makon gobe kan tashin farashin tikitin shiga filin wasa. Sun samu goyon bayan ƙungiyar magoya bayan ƙwallon ƙafa ta Ingila kan hakan. Magoya bayan United da Everton sun shirya ɗaga kwalaye a ranar wasan da za su fafata a ranar Lahadi tare da rubutun "Ku daina tatsar magoya bayan ku" a jiki. A Anfield da Liverpool za ta karɓi bakuncin Manchester City. Magoya bayan ƙungiyoyin biyu su ma za su ɗaga kwalaye kamar na takwarorinsu Manchester United da Everton. Ana zargin Manchester United da tatsar magoya bayanta bayan hukuncin da ta yanke a tsakiyar kakar wasanni na ɗaga farashinta zuwa fan 66, kwatankwacin naira 150,000 a kowane wasanni, ba tare da duba yara da kuma tsofaffi masu karɓar fansho ba. Liverpool ta ƙara farashin tikitin nata da kashi 2 cikin 100, yayin da City ta ƙara da kimanin kashi 5. Coventry City da ke buga gasar Championship a Ingila ta naɗa tsohon ɗan wasan Chelsea da Ingila Frank Lampard a matsayin kocinta. Ƙungiyar ta ɗauki tsohon mai horar da Chelsea ne kan kwantaragin shekara 2.5. Lampard mai shekara 46 zai ci gaba da jan ragamar ƙungiyar da ke matsayi na 17 a teburi, yayin da take da maki 2 kacal tsakaninta da ƙasan teburi. Wasan farko da Lampard zai jagoranta shine wanda zai yi da Cardiff City a gida a ranar Asabar.